Insha Allahu, kamar yadda muka ce da Allah minti 2 zuwa 3 a kan kowane ɗalibi da za mu kira. Ɗalibi na farko da za mu kira shine Malam Abdullahi Giro. Malam Abdullahi Giro. Biya hankali. Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana da aka zo ƙarshen wannan daura da aka gudanar. Kamar yadda jawabi ya gabata, muna addu'a ga duk wanda ya bada gudunmuwarsa akan wannan, Allah ya sa aljanna ce makomanmu gaba ɗaya. Malam da ya jagoranci wannan aiki, muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa da juriya, kuma ya ƙara tsawaita kana da sauran malumanmu gaba ɗaya. So ni a gurguje abin da na fahimta a cikin wannan muƙaddima da malam ya gabatar da mu, haƙiƙanin gaskiya ba zan iya mantawa da darasi na farko ba, musamman wanda wancan daura an gabatar da shi, yanzu ma aka ƙara dawo da shi. A cikin wannan darasi a can baya inda aka fito, a hakikanin gaskiya ni ban iya bambance ainihin hadisi. Idan an ce wannan hadisi ingantacce ne a bisa tsari da aka yi ko kuma isinadinsa, to kawai na riga imani na ya tafi a kansa. Zan ma iya rantsuwa da Allah ko da Ƙur'ani wannan magana haka take. To a cikin wannan karatu da muka yi a hankali a hankali, sai na gane cewa hadisi zai iya cika dukkan wasu sharuɗa na wanda malamai suka aje shi matsayin su ce mishi sahihi ne, sai kuma ya zama wani abu ya zo sai a ga cewa akwai naƙad a kan shi, akwai abin da ya kamata a duba a kai. Haka kuma ɗayan ɓangaren za a iya cewa hadisi bai inganta ba a bisa dukkan sharaɗin da aka sa, ko kuma malaman ahlul amr ɗin, ɓangaren malaman hadisi nake magana, kuma sai ka samu cewa an ce hadisi ne mai rauni ko bai inganta ba, amma kuma sai ya zamo ingantacce ne, abin ya riga ya afku yanda aka ruwaito shi. To a cikin wannan littafi ko kuma cikin wannan muƙaddima muka gane wannan ainihin karatun, ashe hakan zai iya zamowa, wanda a baya can da an ce sahihi bi gaddin nazar ba wani abin da za a ce, kawai haka za mu tafi. Idan kuma an ce da ifi ne, kuma haka za mu tafi. To a cikin wannan karatu sai na fahimci abin ashe dai ba haka bane ba. Saboda haka kaɗan daga ciki kenan, akwai abubuwa alhamdulillahi da yawa wanda muka fahimta. Abu na ƙarshe a karmakallahu da zan tsaya akan shi, zan so in yi magana akan 'yan uwana ɗalibai, musamman matasa, ba wannan manyan malamanmu ba. Harkar malanta wani lokacin ba karatu bane yake da wahala, tsare malanta yake da wuya. Malam da kuke gani shi Allah maɗaukakin sarki ya yi mishi wata ni'ima wanda da yawa to a garba kallahu. So zan koma ɓangaren mu ɗalibai. Da yawa ɗalibai suna ruɗuwa wani lokacin da ake gaban malam ko ake sauraren karatun malam, wani zai iya jin shi malam ne ma kawai, wanda al'amarin ba wasa ba ne. Ya zama wajibi mu yi wani abin da za mu iya yi na ɗaukan karatu da aiki, ba kawai karatu ba ko kullum muna gaban malam, amma da za ka fita waje ka ga mu'amalan mu ta yi nisa da mu'amalan malam. Wannan abin yana faruwa cikin mu, musamman mu ƙananu. Wannan yana da kyau mu kalli wannan tsakaninmu da Allah, kowa ya yi abin da zai iya yi, ba abu ba ne sahal, ba na wasa ba ne ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.